أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce, lillazina ahsanu, an rabawa waɗanda suka kyautata lamarinsu na addini a rayuwarsu ta duniya. Kyautatawan addini, addini dai ya kasu kashi uku: Islam, iman da ihsan. Islam shi ne shahada guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, da tsai da sallah, da zakka, fidda zakka, da azumi, da kuma hajji. Abu na biyu shine imani, imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa, zuwa dai ƙarshen wato abubuwa da suka zo a cikin imani. Sannan kuma ihsan shine wato ka bauta wa Allah da yaƙinin cewa kai baka ganin shi, amma shi yana ganin ka cikin duk abin da kake yi. Wato ka tabbatar cewa idan kai baka ganin shi, to shi fa yana ganin ka cikin sallarka da azuminka da hajjinka da mu'amalarka da mutane. Duk abin da kana yi Allah yana gani, kuma zai tambaye ka a kansa gobe a lahira. Shi ne yaƙini. Wannan shi ne Islam kenan. Imani, imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da kuma ƙaddararsa iza ƙarshe dai. Wannan shi ne imani. Ihsani kuwa, kamar yadda ne muka faɗa, shi ne ka kyautata ibadarka tare da Ubangijinka, kana ganin kai ba ka gani shi, amma shi yana ganin ka. Lillazina ahsanu, gashi ga waɗanda suka kyautata rayuwarsu a duniya bisa addini da ƙa'idojinsa duka, alhusna, an shirya musu aljanna, makomansu aljanna kenan, shine alhusna.
Sannan kuma bayan sun shiga aljanna za a ba su ƙari, wa ziyada, ita ce ƙari. Wannan ƙari kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana ma sahabansa cewa wa'adi ne tsakanin bayin Allah da Allah. Lokacin da suka shiga aljanna, a kira mutanen aljanna, wato duk abin da kuke nema ya aljanna, wato duk abin da aka yi muku wa'adi da shi an yi muku, amma akwai alƙawarin da yake tsakaninku da Allah, ya ku mutanen aljanna, mazauna aljanna. Inna lakum inda Allahi maw'idan, da kwai wa'adi tsakaninku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yuridu an yunjizakumuhu, yana son ya cika muku shi wannan alƙawari. Fa yaquluna wa ma huwa? Shi menene ya Ubangiji? Ka nauyaya wato ayyukanmu na alheri har sun rinjayi munanan ayyukanmu. Sannan ka gyara mana fuskokin, ka faranta su su zama kyawawa, ka ba mu kuma duk jin daɗi da ake nema, ka riga ka yi mana. To menene wani abu daban? Sai ya ce, ai na yi muku alkawari zan nuna muku fuskana, zan nuna ku gare ni, za ku ganni. To shine za a yaye wato shamaki ko hijabi a tsakaninsu da Allah, sai su ga zatin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Idan an yaye wannan hijabi sun gan shi, to gaskiya duk abin da Allah ba su na jin daɗi ko kuma abin da na faranta rai bai kai wannan ba a duniya da lahira. Ganin Allah da suka gani ɗin nan ya rufe duk abin da aka yi musu na ni'ima, aljanna da abin da ta kunsa da sauran abubuwa, duk ba su kai wannan daɗi ko kuma abin farin ciki irinsa ba. Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Su muminai waɗanda sun shiga aljanna ɗin nan, babu wani duhu ko kuma wani abin nan, duhu ko kuma ƙura da za ta ɓata musu fuskokinsu. Ma'ana ba abin da zai rufe fuskokinsu sai dai farin ciki da kuma haske na ibada da na yardar Allah.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗancan da suka shiga aljanna ɗin nan da aka yi musu ana maganan su, su ne ma'abota aljanna, kuma hum fiha khalidun, su madawwama ne a cikin aljanna gobe a lahira.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة.
Walladina kasabu sayyi'ati, sani kafirai waɗanda ba abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya sai laifuffuka, su waɗannan za a saka musu.
جزاء سيئة بمثلها.
Allah Ubangiji zai saka musu akan kowane laifi da suka yi da azabar laifi guda, wato guda ɗaya, laifi guda ɗaya za a lissafa.
وترهقهم ذلة.
Ƙasƙanci tana rufe su gaba ɗaya, tana rufe fuskansu, ƙasƙanci da wulaƙanci.
ما لهم من الله من عاصم.
Ba su da wani macici wato daga azabar Allah ko fushinsa wanda zai tsirar da su daga wannan, babu.
كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
In ka ga fuskan kowannensu kamar an rufe shi da yanki na duhun dare, kowa da fuskan shi ga baki kirin, ya rasa abin da zai yi.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To masu wannan sifa su ne ma'abota wuta madawama a cikinta, su madawama ne a cikin wutan nan na jahannama.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم.
Kuma ranar da za mu haɗa su mu tara su wuri guda su dukansu, thumma naqulu lillazina ashraku, sai mu ce wa waɗanda sun yi shirka, makanakum, ga inda za ku tsaya, antum wa shuraka, wannan shine wurin ku ku da wato ababen bautawa da kuka yi na ku da gumakanku.
فزيلنا بينهم.
Sai mun bambanta tsakaninsu da muminai mazauna aljanna, ko kuma mun bambanta tsakaninsu su da gumakansu a wuri ɗaya, amma kowanne gefensu ɗaya, sun waɗannan suna fuskar waɗannan.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Sai gumakansu su gaya musu cewa ba gare mu kuna ibada ba, don ba mu san da abin da kuna yi a rayuwar na duniya ba. Allah ko shine shaida.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم.
Allah kaɗai ya isa shaida tsakaninmu da ku, mu ba mu san kun bauta mana ba, ba mu san ku ba ma.
إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Haƙiƙa mun kasance gafalallu, ba mu san ma ibadar ku da kuka yi ta ba, wato ba mu san ta ba, ba mu ji labarin ta ba, dama ba ma jin ma abin da kuna yi.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق.
A wancan wuri kowane mutum ko kuma kowane rai za ta iske abin da ta gabatar na munanan ayyuka da sauransu.
وردوا إلى الله مولاهم الحق.
Za a komar da su a lokacin, ko an komar da su a lokacin ga Ubangijinsu na gaskiya, wanda suka ƙi su yi imani da shi, suka ƙi su bauta mishi a rayuwarsu ta duniya. To an komar da su gare shi.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abubuwan da suke ƙarerin da suke shiryawa na bauta ma gumakai da sauransu duk sun ɓace musu a lokacin.
قل من يرزقكم من السماء والأرض.
Ƙul, ka ce musu, wane ne mai arzuta ku ne daga sama zuwa ƙasa? Wato wane ne zai arzuta ku daga abin da ƙasa tana fitarwa da ruwan da yake ana saukar da shi daga sama?
أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
To ka tambaye su dai, wane ne mai arzuta su daga sama da ruwan da yake sauka, wal ard, daga ƙasa kuma da tsirrai da suke fita, shinkafa, alkama, masara da sauransu. Amman yamliku sam'a wal absara, wane ne yana da ikon ba da ido da kuma kunne wurin ji da gani? Wa yake bayarwa?
ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Wane ne yana fitar da matacce da rayayye daga matacce, ko kuma ya fitar da matacce daga rayayye? Wane ne mai yin wannan?
ومن يدبر الأمر.
Wane ne yana shirya lamura duka, yana daidaita su, ya yi hukunci a cikinsu?
فسيقولون الله.
Lokacin sai su ce maka Allah ne mai yin wannan.
فقل أفلا تتقون.
Tunda kun san wannan, ba za ku ji tsoron Allah ba ya kama ku da shirkan da kuna yi?
فذلكم الله ربكم الحق.
Wannan da ku faɗa kuka ambata shine Allah Ubangijinku na gaskiya, amma gumaka to abu ne na banza, ba su da tushe, ba su da asali.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Idan mutum ya bar bin gaskiya, to ba abin da yake bi sai ɓata.
فأنى تصرفون.
Ina ne ake tura ku, ana ture ku, wane gefe kuke bi? A ina ne ake ture ku?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Haka ne, wato hukuncin Ubangijinka, hukuncin da ayoyin Ubangijinka sun zo da shi nan ya tabbata a bisa waɗanda sun kafirce, annahum la yu'minun, wato ya riga hukuncin da Allah ya yi musu tun fil azal ɗin nan ya riga ya tabbata cewa ba za su yi imani ba.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Qul, ka ce musu, shin daga cikin gumakanku Akwai wanda idan halitta babu zai iya halittar da ya dawo da su, zai iya halicci halitta ya fara halittansu, summa yu'idu, kuma ya matar da su, sannan ya dawo da su, kamar yadda Allah mutane babu ya dawo da su kuma su mutu ya tada su daga kabura ya hada tara su a kiyama. Shin akwai cikin gumakan kuma yin haka?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ka ce Allah shi ne mai samar da halitta a farko kuma mai samar da su a ƙarshe.
فأنى توفكون.
Ina ne kuke ƙarya ana tura ku?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق.
Ka tambaye su, shin daga cikin gumakansu akwai wani gunki da zai shiryar da mutane bisa tafarkin gaskiya?
قل الله يهدي للحق.
Ka ce Allah dai yana shiryar da bayinsa bisa tafarki na gaskiya.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق. Allah shi ne mai shiryarwa zuwa tafarkin gaskiya. Afaman yahdi ila alhaqi, shin wanda yana shiryar da bayinsa bisa bin tafarkin gaskiya shine ya fi cancanta a haƙo an yuttaba, wato shine ya fi cancantar a bishi, amma la ko kuma wanda baya iya ya shiryar, baya iya ma ya koyi ƙoƙarin shiryarwa ba, illa an yuhadda, sai aka shiryar da shi, wato kamar dabba ba inda zai je sai dai inda aka ture shi.
فما لكم كيف تحكمون.
Me yasa bai ku ne, wani irin hukunci ne kuna yi wa kanku?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Duk yawancinsu ba abin da suke bi cikin abin da suke faɗa na bauta wa gumaka da cewa gumaka suna ba su kaza, suna musu kaza, duk bisa zato ne, ba bisa gaskiya ba ne.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Lalle zato ko ba wadatar da komai daga gaskiya.
إن الله عليم بما يفعلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ko yana sane da duk abin da suke aikatawa na rayuwarsu duniya.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله.
Allah Ubangiji yana ce wannan Alƙur'ani da surorinsa da ayoyinsa da harufansa duka ba za a iya a shirya shi na ta ƙarya, a shirya shi wani ya ce shi ya shirya irinsa, ba zai yiwu ba. Min dunillahi, ba tare da Allah ba. Wannan Alƙur'ani ba shirin mutane ba ne, shirin Ubangiji maɗaukakin sarki ne, zancensa ne, kuma shi ne yana saukar da shi ga annabawansa.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi, gaskatar da abin da yake gaba da shi, wa tafsilal kitabi, kuma bayyana hukuncin littafi, littafan da suka sauka da, la raibin, babu shakka a cikinsa, min rabbil, daga Allah Ubangiji madaukakin sarki ne. Sai dai abin da ya kunsa duk gaskiya ne daga Allah.
أم يقولون افتراه.
Ko za su ce ya annabi ne ya shirya shi, ya kirkira shi bisa ƙarya?
قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To ka ce musu su zo da sura ɗaya daga irin shi, sura ɗaya kamar inna a'tainaka al-kautsar, gajeruwa haka, wad'u man istata'tum min dunillahi, ku kira duk wanda kuke iya kiransa ya taimake ku, duk wanda kuna neman taimako a gunsa ku kira shi ya taimake ku wajen zuwa da sura guda gajeruwa ko irin Suratul Kausar, ku zo da ita ku yi, in kuntum sadiqin, kuna da gaskiya.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه.
Sun yi ƙarya ne da abin da hankalinsu da iliminsu bai kai ba, abin da ba su sani ba sai suka ce sun sani.
ولما ياتيهم تاويله.
Kuma fassarar sa bata zai ke musu ba, ba san ma'anonin abin da sun zo ya zo a cikin Qur'ani ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم.
Hakanan al'ummu da suka gabata sun ƙaryata annabawan da aka aiko musu, su ma sun bi sawun waɗancan kafirai, suka kafirta da Alƙur'ani da wanda ya zo da shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
To ka lura yaya ƙarshen lamarin azzalumai ya kasance, azzaluman da suka wuce ma duk an halakar da su, waɗannan ma za a halakar da su.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Da akwai daga cikin waɗanda an aiko ka gare su a Makka, da akwai waɗanda za su yi imani da littafin da ka zo da shi. Wa minhum man la yu'min, wasu kuma Allah ya rubuta cewa ba za su yi imani da kai ba, ba za su yi imani da Qur'ani, za su mutu kan kafirci.
وربك أعلم بالمفسدين.
Ubangijinka ko ya fi sanin dukkan maɓannata a cikin duniya. To waɗanda ba su yi imani ba maɓannata ne. To haka ya rubuta musu za su rayu a cikin ɓarna, za su mutu ma cikin ɓarna.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
Idan sun ƙaryata ka, to ka ce musu shikenan ku zauna, ni abin da za a tambaye ni aikina, ko kuma za a tambaye ku kan ayyukan da kuka aikata.
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Kubutattu ne daga abubuwan da nake aikatawa.
أنا بريء مما تعملون.
Ni kuma Allah ya barrantar da shi da ni daga abubuwan da kuke aikatawa.
ومنهم من يستمعون إليك.
Wasu suna, wato suna sauraren ka su ji abin da kana faɗa na karatu.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
To shin kana iya jiyar da wanda ya zama kurma ko kuma mahaukaci wanda yake bashi da hankali, kana iya fahimtar da shi abin da kana faɗa?
ومنهم من ينظر إليك.
Da kai cikin su waɗanda suna kallon ka.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Shin kana iya nuna makafo abin da baya gani, ko shi baya gani ma, kana iya nuna masa ne abubuwan da kana ganin su? Ba zai yiwu ba.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah Ubangiji baya zaluntar mutane da komai, duk abin da suke aikata sun aikata ne, baya ƙara musu wani abu da gare shi. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, mutane su suke zaluntar kansu, suna yin abubuwa kuma su ce su ba su yi ba.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Wa yawma nahshuruhum, ranan da za a tara su, wa yawma yahshuruhum, ranan da Allah zai tara su a fagen kiyama, ka allam yalbasu, kamar su ba su zauna a duniyar nan ba, illa sa'atan min nahar, sai dai awa guda cikin ini guda, ya ta'arafu na bayin, suna sanin juna cikin wannan yini guda.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Hakika sun, wato sun taɓe su waɗanda suke ƙaryata, wato waɗanda sun ƙaryata saduwansu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba ne.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Ubangiji yana ce, wa imma nuriyannaka ba'd allazina na'iduhum, wasu daga cikin abu ƙaura da muke ɗauka musu na azabar da zai sauka. Wasu ayoyin watakila mu nuna musu kai kana da rai a cikinsu, wasu kuma idan kai ka bar duniya ba, ka bar su bayan ka, to ka sani cewa makomansu zuwa gare mu ne. To Allah shi ne mai shaida akan duk abin da suke aikatawa.
ولكل أمة رسول.
Kowace al'umma an aiko musu da manzo a cikinsu da harshensu, yana kiransu zuwa addinin Allah.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
فإذا جاء رسولهم, idan manzonsu ya zo musu, qudiya bainahum bil qisti, wato an yi hukunci tsakanin, za a zartar da hukunci tsakanin su bisa adalci, ba za a zalunce su ba, ba za a zalunci manzon da ya zo musu ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Al'ummun dukansu iri ɗaya ne, sai su cewa annabawan da suka zo ɗin nan, mata hazal wa'du, alƙawarin da aka ɗauka muku yaushe ne, azabar da zai yaushe zai sauka, kiyaman da kuna yaushe za ta tashi.
إن كنتم صادقين.
Gaskiya to ku gaya mana lokutan waɗannan abubuwa daidai yadda suka kasance.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Ka ce musu, la amliku li nafsi darran wala naf'a, ni kaina ban mallaki komai na amfani ko na cutarwa daga gare ni sai dai daga Allah, illa ma sha, abin da Allah ya so ya yarda da shi. Likulli
لكل أمة أجل.
Kowace al'umma an shirya musu lokutan abubuwan da za su same su. Allah ya riga ya rubuta ya zartar a wurinsa.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan abin da aka rubuta musu ɗin lokacin shi ya yi, to lalle ba za a gaggautar da su ba, ba za a jinkirta su ba. Duk lokacin da aka rubuta in yayi zai faru.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Ku bani labari, in atakum azabuhu, idan azabarsa ta ya zo muku, bayatan cikin dare, au naharan ko da rana, maza yastajilu minhu almujrimun, me suke nema ne su kafirai, me suke zato ne in ya zo musu dare ko da rana ko yau ko gobe, menene bambanci a wurin su? Azaba ta zo kan ta gama da su.
أثم إذا ما وقع آمنتم به.
To a lokacin da azabar ta sauka ne za ku yi imani da shi?
آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Kuma bayan ya sauka ne kuna kukan cewa azaba ta same ku, alhali ko da kuna gaggawar azabar ta sauko maku mana. Maimakon ku yi imani, Allah ya kuɓutar da kuna shi, a'a, ya saukar muku da azaba za ku gani.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد.
ثم قيل للذين ظلموا, sai a ce wa kafirai, zuqu azabar khuld, ku ɗanɗana azabar dawama, wato ku shiga wuta kuma ku dawama cikinta, ku ɗanɗana wannan daɗin da kuna nema na wutan jahannama ɗin nan, ku gani da kanku.
هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ba za a saka muku komai, ba za a ƙara muku wani abu ba, ba ku yi ba, sai dai za a azabta ku da abin da kuka aikata ne.
ويستنبئونك أحق هو.
Wa yastanbi'unaka, suna tambayar ka, shin wannan abin da kana faɗa gaskiya ne shi?
قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Suna tambayan ka, shi wannan abun gaskiya ne? Qul i wa rabbi, lalle gaskiya ne, na rantse da Ubangiji na, innahu la haqqun, lalle gaskiya ne.
Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba za ku tsira ba, ba masu tserewa ba ga abin da Allah ya rubuta muku ko abin da Allah ya nufo ku da shi.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
Kowane rai a wancan rana, kowane mutum da ya mallaki abin da ƙasa ta ƙunsa duk na ni'imomi, yana so ya fansar, ya miƙe zai fansar da kanshi da shi ma ba zai yiwu ba.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Suka sa a su nadama, sun yi nadama a rayukansu, wato cikin zukatansu, da suka ga azaba ta su sauko.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Kuma an zartar da hukunci tsakaninsu da adalci, da za a ƙara musu wani abu daga sharri ba, ba za a rage musu wani abu alheri da suka aikata ba. Wa hum la yuzlamun, alhali kuma za a zalunce su da komai ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Lalle haƙiƙa Allah Ubangiji shine mamallakin duk abin da yake sammai da ƙasa.
ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Lalle Allah wa alƙawarin Allah gaskiya ne, kiyama tana nan gaskiya, kuma za a tambayi dukkan abin da ya aikata, mumini ne ko kafiri. Walakin aksarahum la ya'lamun, yawancin su ba su san da wannan ba.
هو يحيي ويميت.
Allah shine mai rayarwa, shine mai matarwa.
وإليه ترجعون.
Kuma gare shi za ku koma dukanku gaba ɗaya, mumini da kafiri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. فاتحة.